أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na juyin juya halin Imam Husaini a mahangar Salafiya. Kamar yadda masu kallonmu masu daraja suka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Malam Muhammad, Malam Yusuf Judi, kuma Allah Ta'ala ya ba malam dama halartowa. Akar makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Masha Allah, masu kallonmu masu daraja, kakin in maida mu a wajen malam, kamar yadda muka sani, a satin da ya gabata mun ma malam tambaya wadda lokaci bai ba mu daman malam ya amsa mana ba. To kuma insha Allah, kakin dai mu shiga cikin shirin gadan-gadan, sai ya zamanto na ɗan tuna mana tambayar. Tambayar da muka ma malam ita ce: wace rawa Banu Umayya suka taka dangance da ƙirƙiran hadisai da kuma canza ma'anansu? Wannan ita ce tambayan da canza ma'anan hadisai waɗanda suke ingantattu. Ita ce tambayan da muka ma malam, bai samu amsa mana ba saboda karamcin lokaci. To kuma insha Allah ku biyo mu ku ji ƙarin bayani. Akar makalla, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Mustapha, kafin in tafiya zuwa ga amsar tambayar ku kai tsaye, babu laifi in sake jaddada wata magana da na faɗe ta miraran wa takararan a wannan zaman, cewa wannan yanki ɗin da wannan ɓangaren da wannan ƙisimin da wannan makɗa'a ɗin na wannan bahasin namu wani abu ne da yana da buƙatar dogon tunani, kuma yana da buƙatar malamai da ɗalibai su tofa albarkacin bakinsu. Kamar yadda muka ishara tun farko da muka shigo darasi akan ko kuma bincike akan menene haƙiƙanin saura da juyin juya halin Imam Husaini alaihi salam, menene Imam Husaini alaihi salam ya yi wanda har ya zama kafin aukuwarsa da bayan aukuwarsa Allah subhanahu wa ta'ala da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun kimanta wannan aikin, kimantawar da za mu ce a hadisan da suke a hannunmu, a iya bincike na, ba wani mutumin da ya yi aiki wanda muke da hadisai ingantattu a hannunmu wanda kafin aukuwar aikin da bayan aukuwar aikin wanda Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi gogayya da shi irin yadda ya yi da saura ɗin Imam Husaini alaihi salam. Menene Imam Husaini alaihi salam ya yi? Wannan ya sa muka shigo bahasi, muka ɗauko bahasi akan cewa Banu Umayya suna da program, suna da ajanda da suke so su cimma. Muka kawo cewa duk wata musiba da wani bala'i da ya auku a cikin al'ummar musulmi a wancan lokacin, zaka ga cewa Banu Umayya suna da hannu
nasu kaso a cikin wannan barnan,
a cikin wannan bala'in da wannan musibar da ta auku a cikin al'ummar musulmi. Daga nan muka gangaro zuwa bahasin sunnonin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda Banu Umayya suka canza. Idan muka kalli musibu da mushkilolin da suka haifar, muka kwatanta shi da bahasi na biyu da muka shiga na canza sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, za mu ga cewa canza sunnar Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fi girma akan samar da waɗannan bala'o'in da waɗannan Musibu ɗin.
suka ƙirƙira.
Wa kazalika wannan bahasin da yanzu muke so mu shiga na cewa hadisai, rawar da Banu Umayya suka taka a gurin ƙirƙirar hadisai da canza matabbatattun hadisai ma'ana, ya fi bahasin da muka fito.
Waɗancan biyu ɗin kenan.
Ya fi biyu ɗin da muka fito. Kamar yadda na farko bai kai na biyu ba, kamar yadda na biyu ya fi na farko, haka wannan bahasin da za mu shiga, ƙimar shi da darajar shi a duniyar karatu ta wuce wanda muka fito a baya.
Na biyu ya fi na ɗaya.
Saboda haka 'yan uwa masu kallo su yi haƙuri, kamar yadda na faɗi, wasu abubuwan da muka faɗi na canza sunna ɗin da Banu Umayya suka yi, misalsalai ne muka buga. Shi kan shi bahasi akan sunnonin da Banu Umayya suka canza wani darasi ne mai zaman kanshi da yake buƙatar a yi watanni. So mu a dunkule ne, kuma in muna da rai da lafiya, musamman masu tsare-tsare, wata rana za su zo mu da masu kallon mu tsare-tsare da zai warware musu dukkan matsaloli ɗin. Illa kawai su yi haƙuri saboda ya zama cewa mun yi sauri mun kai ya zuwa ga natija, kuma akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu faɗi akan salafiya da sauran Imam Husaini alaihi salamu wanda har yanzu ba mu faɗi ba.
So lokaci, la'alla lokaci bai ba da damar.
Yawwa, muka ce komai da komai sai mun buɗe shi mun yi bayani yadda ya kyauta da dacewa, akwai buƙatar mu yi shekaru ana yin wannan bahasi ɗin, wanda kuma bai kamata ya zama an yi waɗannan shekaru ana yi ba. Ya kamata mu kammala shi mu shiga wani sabon maudu'i. Saboda haka masu kallon mu za su yi haƙuri da abubuwan da muka faɗi. Wata rana insha Allah subhanahu wa ta'ala, ko ni ko wasu daga malaman da suke gabatarwa cikakken bayani akan wasu matsaloli da ba mu ambata ba za su ambata. Waɗanda muka faɗi muka bi sama-sama muka wuce za su zo su yi bayanin su dalla dalla ko kuma mufassalan.
Insha Allah.
Kafin mu shiga wannan abin, bari mu buɗe da wata haƙiƙa da Imam Ali alaihi salam ya yi ishara ya zuwa gare ta, cewa hadisan da suke hannun al'ummar musulmi sun kasu zuwa kashi na wani.
Na'am.
Imam Ali alaihi salam yake bayyana cewa waɗannan hadisan da suke a hannun musulmai sun kasu zuwa kashi huɗu ne.
Na'am.
Bari mu karanta mu ji daga bakin shi Imam Ali alaihi salam ya kashe-kashen ya hadisai suke, ya nau'ukan hadisan da suke a hannunmu zuwa kashi nawa suka kasu.
Imam Ali Na'am.
Za a haska mana wannan ibara ɗin. Imam Ali alaihi salam yana cewa inna fi aidin nasi haqqan wa batila wa sidqan wa kadhiban wa nasikhan wa mansukhan wa amman wa khassan wa muhkaman wa mutashabihan wa hibzan wa wahman.
Na'am. Na'am.
Wa qad kudhiba ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ala ahdihi hatta qama khatiban فقال أيها الناس قد كثرت علي الكذابة، فمن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار.
Na'am.
ثم كذب عليه من بعده صلى الله عليه وآله. وإنما أتاكم الحديث من أربعة ليس لهم خامس.
Na'am.
Imam Ali alaihi salam yake cewa hakika hadisai ɗin da suke a hannun mutane sun haɗa da gaskiya da bata.
Na'am.
Akwai gaskiya a ciki, akwai shiriya a ciki, akwai bata a ciki. Akwai gaskiya, akwai ƙarya.
Na'am.
Akwai nasihi wanda ya goge, akwai mansuhi wanda aka goge.
Na'am. Na'am.
Akwai am wanda yake hukuncin shi buɗaɗɗe ne, akwai khas wanda hukuncin shi yake takaitacce ne, wanda shi yake takaita hukuncin am. Akwai muhkam, akwai mutashabih.
Na'am.
Akwai wanda ya hardace hakikanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi, akwai wanda ya yi wahami, ya yi kuskure a gurin hardace ko fahimtar abin da alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake nufi.
Haddacewa, sai
Yake cewa hakika an yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ƙarya tun yana a raye, har ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tashi a cikin mutane ya yi jawabi, yana cewa ya ku mutane, hakika maƙaryata sun yi min yawa.
Na'am.
Duk mutumin da ya yi min ƙarya yana yi ma kanshi tanadin mazauni ne a cikin wutar jahannama. Imam Ali alaihi salam yake cewa wannan ba mushkila ta warware ba kenan.
La, bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an yi mishi ƙarya.
Duk da lokacin manzo Allah yana raye.
Yana raye an yi mishi ƙarya.
Na'am,
a bayan wucewar shi kuma an yi mishi ƙarya. Ya ce haƙiƙa abin sani kawai hadisin da yake a hannunku an karɓo shi ne daga mutane huɗu da babu na biyar. Duk wani hadisi da yake a hannun al'umman musulmi, ɗayan hanyoyi guda hudun da zan ambata yanzu, je Imam Ali alaihi salam ta wannan hanya ya samu wannan hadisin, wa illa ba wata hanya ta biyar. Imam Ali alaihi salam, hanya ta farko za a haska mana ibarar shi, yake cewa rajulin munafiqin yuzhiru al-imana mutasanni'an bil Islami la yata'athamu wa la yataharraju an yakdhiba ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi muta'ammidan. فلو علم الناس أنه منافق كذاب لم يقبلوا منه ولم يصدقوه. ولكنهم قالوا هذا قد صحب رسول الله صلى الله عليه وآله ورآه وسمع منه، فيأخذون عنه وهم لا يعرفون حاله، وقد أخبر الله عن المنافقين بما أخبره ووصفهم بما وصفهم. ثم بقوا بعده فتقربوا إلى أئمة الضلال والدعاة إلى النار بالزور والكذب والبهتان، فولوهم الأعمال وحملوهم على رقاب الناس وأكلوا بهم الدنيا، وإنما الناس مع الملوك والدنيا إلا من عصم الله. فهذا أحد الأربعة.
Ya Allah.
Imam Ali alaihi salam yake cewa mutum na farko, ya ce shine mutumin da yake munafiki. A zahiri ya ɓoye ka, a baɗini ya ɓoye kafirci, a zahiri ya bayyana cewa shi musulmi ne. Wani mutum ne da bai damu ba, baya jin wani abu, ko da ta'abiri mu ce baya jin kunyar yayi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ƙarya da gangan. Ya ce da mutane sun san cewa wannan munafiki ne, maƙaryaci ne, da ruwayoyin da ya naƙalto musu ba su karɓa ba kuma ba su gasganta abin da ya naƙalto ba. Sai dai mi mutane suke cewa? Ya ce sai dai abin da suke cewa yana faɗi tare da cewa munafiki ne, maƙaryaci ne, sai su ce wannan sahabin manzon Allah ne.
Ya zauna tare da manzo Allah.
Ya ga manzon Allah, ya ji manzon Allah ya faɗi. Saboda haka Imam Ali ya ce sai su karɓa, alhali ba su san menene cewa wannan munafiki ba ne.
Na'am.
Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam labari akan munafukai da abin da ya bashi labari, ya sifanta mishi munafukai da sifofin da ya sifanta mishi da su. Ya ci gaba da cewa wannan munafukan tun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana raye suke nan. Ya ce thumma baqaw ba'dahu, sai suka ci gaba da wanzuwa bayan alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai suka kwasanci shugabanni batattu masu kira zuwa ga wuta. Sai ya zama cewa waɗannan shugabannin sun nema musu aikin yi, sun ba su mukamai. Yake Imam Ali alaihi salam yake cewa hakika mutane dama suna tare da sarakuna da gurin da duniya take, sai mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kare.
Da duniya.
Imam Ali alaihi salam wannan yake cewa shine wannan mutum shine mutum na farko da yake nakalto ma al'umman musulmi hadisi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi, alkhali alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam
bai faɗi haka nan ba. Na'am.
Mutum na biyu za a haska muna ibara ɗin, yake cewa wa rajulin sami'a min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi shay'an lam yahmilhu ala wajhihi wa wahima fihi wa lam yata'ammad kadhiban فهو في يده يقول به ويعمل به ويرويه، فيقول أنا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وآله، فلو علم المسلمون أنه وهم لم يقبلوه، ولو علم هو أنه وهم لرفضه.
Imam Ali alaihi salam yake cewa mutum na biyu da ya nakalto ma mutane hadisai shine mutumin da hakikatan ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba ƙarya yake wa alƙatan ba, sai dai bai gane abin da alƙatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake nufi ba, ko kuma ya yi kuskure a gurin har da ce da fahimtar abin da alƙatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake so ya isar.
Allah yake
Ya ce amma shi bai yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ƙarya ba. La, shi rashin fahimta ne da sake-saken zucin shi sai ya haifar ya faɗi abin da ba shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake nufi ba.
Nufi ba, na'am.
Saboda haka wannan abin da ya fahimta a bisa kuskure sai ya riƙe shi, kuma yana gaya ma mutane, kuma da shi yake aiki. Kuma in ya tashi magana zai ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kaza, alhali abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi daban, abin da wannan mai nakaltarwa ya
yake iyarwa daban. Na'am.
Imam Ali alaihi salam yake cewa da mutane sun san cewa ya yi kuskure a gurin fahimta, da hadisin da yake gaya musu ba su karɓa a gurin shi ba. Shi kan shi da ya san kuskure ya yi, da bai yi aiki da wannan hadisin ba, kuma da bai gaya ma mutane ba, amma bai san kuskure ya yi ba. Wannan mutum da biyu. Mutum na uku, Imam Ali alaihi salam yake cewa, za a haska mana ibarar, wa rajulin thalithin sami'a min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi shay'an amara bihi thumma naha anhu wa huwa la ya'lam, aw sami'ahu yanha an shay'in thumma amara bihi wa huwa la ya'lam. فحفظ منسوخه ولم يحفظ الناسخ. فلو علم أنه منسوخ لرفضه، ولو علم المسلمون إذ سمعوا منه أنه منسوخ لرفضوه. Imam Ali alaihi salam yake cewa mutum na uku shine wanda ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, hakikatan ya ji manzon Allah ya faɗi, kuma bai yi kuskure.
Ya zauna tare da manzon Allah, kuma ya ji wannan maganan daga manzon
Ya ji daga manzon Allah, kuma shi bai yi kuskure a fahimta ba, illa matsalar da ya samu, manzon Allah ya faɗi hukuncin, ya ji kuma ya hardace, amma daga baya manzon Allah ya goge hukuncin. Wato ya faɗi manzon Allah ya ba da umarnin ayi wani abu, daga baya manzon Allah ya ce kar ayi.
Ya ce ayi, na'am. Na'am. To, shi sai bai ji an ce kada a yi ba.
Ko kuma manzon Bai ji an ce kar ayi ba. Saboda haka duk ya tashi faɗi zai ce manzon Allah ya ce ayi, alhali daga baya manzon Allah ya hana wannan, musamman da ya zama shari'ar musulunci a hankali a hankali ta sauko. Saboda haka da ya zama tana la'akari da yanayi da lokacin sauka, za a ce yanzu ku yi kaza. Yanzu ɗauki misali kamar auren mata fiye da tara, auren mata fiye da huɗu.
Da huɗu, na'am.
Kaga kamar yadda malaman tarihi suke nuna, manzon Allah shi kan shi da ya aure mata tara ko kuma sama da huɗu, kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya haranta wannan aure fiye da mace huɗu ne.
Na'am.
Illa bambancin alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sauran musulmai, bayan an haramta sai aka ce Yawa, sai aka ce sauraɗin su su saki, su sallami waɗanda suka wuce huɗu.
Kuma shi an buɗe mishi ƙofa.
Sai aka ce alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam kada ya saki nashi shi. Wannan sai ya zama miza keɓantar wannan Yawa, khususiya din manzon Allah, ba wai shine bayan an haramta mata huɗu aka ce mai shi ya aure sama da huɗu ba.
Na'am, khususiyya ce.
Lala, manzon Allah ya aure waɗannan matan tun kafin a haramta auren mata huɗu. Kamar yadda manzon Allah yake da waɗannan matan, haka sauran musulmi suke da su. Illa da aka haramta, sai aka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya riƙe nashi, sauran musulmi su kuma su sarabu da nasu. Me yasa wannan bahasin shi a muhalli? Ina so in buga misali ne.
Kenan, wani ɓangare ma in muka duba, za mu ga shi armen manzan Allah da matan kabilu daban-daban akwai wani nau'i na siyasa a ciki.
Kaga Muhimmi, Malam Mustapha, abin da nake so in ce, lokacin da alkhatam ya yi auren fiye da huɗu, sauran musulmai ma suna da su. So sai mu kaddara a wancan lokacin farko sai wani ya ji cewa manzon Allah ya ce za a iya auren fiye da huɗu, amma daga baya kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, sai ya zama shi bai ji wannan Saboda haka in aka tashi zai ce manzon Allah ya ce za a iya aure fiye da huɗu.
Bai ji haramci ba.
So yake cewa wannan mutumin na uku ya ji manzon Allah ya faɗi hakikatan, kuma ya hardace abin da manzon Allah ya faɗi daidai, illa daga baya abin da ya hardace an haramta shi, ko kuma abin da aka haramta din an halatta shi daga baya, amma wannan mutumin bai da labari. Yake cewa kuma da shi kanshi ya san abin da ya sani daga baya hukuncin shi an ɗauke, da ya aje wannan abin.
Da ya aje, na'am.
Sauran musulmin da suka karɓa a gurin shi, da sun san cewa wannan hukuncin an goge shi, da ba su karɓi abin da ya faɗi ba. Wanne ne na huɗu? Za a haska mu na ibara. Yake cewa wa akhara rabi'in Lam yakdhib ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi mubghidan lil kadhibi khawfan min Allah ta'ala wa ta'ziman li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi lam yamsahu bal hafiza ma sami'a ala wajhihi فجاء به كما سمع لم يزد فيه ولم ينقص منه وعلم الناسخ والمنسوخ وعمل بالناسخ ورفض المنسوخ فإن أمر النبي صلى الله عليه وآله مثل القرآن ناسخ ومنسوخ وخاص وعام ومحكم ومتشابه. Imam Ali alaihi salam yake cewa mutum na huɗu shine wanda bai yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ƙarya ba, kuma yana ƙiyayya da ƙarya. Me yasa baya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ƙarya? Saboda yana tsoron Allah, kuma yana girmama alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A wannan abin da ya ji daga manzon Allah kuma ya hardace shi da kyau kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi. Kuma in ya tashi maimaita ma mutane yakan faɗe shi ba ƙari ba rage.
ba kuma
Sannan ya san wane hukunci aka goge, wanne ne ba a goge ba. Yake cewa saboda haƙiƙa zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kamar zantukan alƙur'ani ne, shi mai bayyana alƙur'ani ne. Saboda haka tunda ya zama alƙur'ani yana da nasihi da mansuhi, yana da khasu da amu, yana da muhkam da mutashabi, mai bayyana alƙur'ani shi ma zai zama yana da nasihi da mansuhi, yana da amun, yana da khasun, yana da muhkam da mutashabi. Wannan magana ɗin ta Imam Ali alaihi salam tana buɗe mana darasin mu cewa lalle ya kamata mu yi bahasi akan hadisai.
Sosai.
Waɗannan hadisan da suke hannunmu, wanne ne a kashi na farko?
Wane ne kuma a
Wanne ne a kashi na biyu? Wanne ne a kashi na uku? Wanne ne a kashi na huɗu? Kuma wanda kawai ya inganta mu yi aiki da shi na huɗu.
shine kashi
Bahasinmu gabaki ɗaya a wannan makɗa'a da wannan ƙisimin yana da dangantaka ne da kashi na farko. Sauran kashe-kashe bahasinsu a muhallinsu.
Yanzu Afuwan malam, karatun da za ku yi mana ƙarƙashin wannan tambayan da na muku yana da alaƙa da kaso na farko ne.
Kashi na farko, waɗanda suka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ƙarya da gangan, sannan munafukai suka zama malaman fadarsu, suka kama musu gurin yin alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ƙarya da gangan.
Masha Allah.
Wannan takasimin, kamar yadda ya zo a cikin littattafai da dama, daga cikin littattafan da wannan hadisin na Imam Ali alaihi salam ya zo, akwai sharhi na Nahjul Balaga na Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili. Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili tashin farko yake cewa dalilai na tarihi suna tabbatar da cewa wannan kashin da Imam Ali alaihi salam ya yi ma masu naƙalta hadisi Ingantacce ne wannan kashin, babu kura akan shi, ba wata magana akai.
Hadisan manzon Allah.
Duk mutumin da ya san dalilai da tarihi ya bibiye hadisi zai ce kada an wannan kashin da Imam Ali alaihi salam ya yi haka ne. Kamar yadda na faɗi, bahasinmu yana da alaƙa da kashi na farko. Tambaya shine, su wane ne shugabanni batattu? Bari mu bar mu Ibn Abil Hadid Mu'tazili, wanda yake ɗaya ne daga cikin malaman sunna, ba wai yanda Salafiya, Izala, Wahabiyya suke kuwa malamin shi'a ba ne, lala. Ibn Abil Hadid malamin sunna ne, ba wai malamin shi'a ba ne. Bari mu bar mishi ya gaya mana menene Imam Ali alaihi salam yake nufi yadda shugabanni batattu. Za a haska mu na ibararsa. Yake cewa: fa in qulta man hum a'immatu dalal alladhina yataqarrabu ilaihim المنافقون الذين رأوا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحبوه للزور والبهتان؟ وهل هذا إلا تصريح بما تذكره الإمامية وتعتقده؟ قلت ليس الأمر كما ظننت وظنوا، إنما يعني معاوية وعمرو بن العاص ومن شايعهما على الضلال. Ibn Abil Hadid Mu'tazili yake cewa wala Allah zaka ce to Su wane ne shugabanni batattu waɗanda munafukan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka je suka bi su, suka zama yaransu, suka zama musu malaman fada?
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am.
Su wane ne? Wannan yana nuna cewa fa kai a matsayinka na malamin sunna yanzu da ka kawo muna wannan hadisin na Imam Ali alaihi salam, yana nuna yanzu ka zama dan Shi'a fa, saboda wannan magana yanzu da kake kawo hadisi shine abin da yan Shi'a suke faɗi.
Magana Imamu Ali ne. Na'am.
Akwai wani abu banda wanda akwai wani abu sabo a nan wanda ba shine yan Shi'a suke faɗi ba. Ibn Abil Hadid yake cewa laisa al'amru kama zananta wa zannu. La, ba yanda kake tsammani ba ne, kuma ba yanda yan Shi'a suke tsammani ba ne.
Wato na'am, shi bai ma shiga cikin ɓangaren 'yan Shi'a ba, balle a zace.
Yawwa, la, ni ban da wani business da su yanda ka yi tsammani wannan abin yana goyon bayan ra'ayin Shi'a, ya ce la, ba haka ba ne.
Na'am. Na'am. Bawan Allah.
Sannan yanda yan Shi'a suke ta'amuli da al'amura je su ma kuskure suka yi. Wa Imam Ali alaihi salam yake nufi da cewa su ne shugabanni batattu? Ya ce inna ma ya'ani Muawiya wa Amr ibn al-As wa man shaya'ahuma ala dalal. Imam Ali alaihi salam a wannan huɗu ba kisimi na farko yana magana ne, ba in ji ne ba fa, in ji Ibn Abil Hadid.
In ji Al-Mu'tazili.
In wannan zagi ne ku dora mishi kafin da shi ba ni ba.
Na'am.
Yake cewa menene Imam Ali a kisimi na farko yana magana akan Muawiya ne da Amr ibn al-As da Banu Umayya, maulana.
Na'am. Ibn al-As. Na'am.
Saboda haka su wane ne kisimi na farko da Imam Ali alaihi salam yake magana cewa sun yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ƙarya da gangan?
Na'am. Alaihi wa alihi wasallam.
Ibn Abil Hadid ya ce Banu Umayya.
Na'am. Na'am. Wannan faɗa ce ta malamin sunna Ibn Abil Hadid.
Malami ne daga cikin malaman sunna.
Na'am.
Ya Mu'awiya ya yi wannan tasarrufin da sauran Banu Umayya suka ƙirƙiri hadisai? Bari mu bar Ibn Abil Hadid ya ba mu maf kharidatu tariq a Larabci, ya ba mu maf, ban san me zan kira shi da Hausa ba, ya ba mu wani abu da zai haskaka muna bahasin mu.
Na'am. Na'am. Wanda yake kaman jagora.
Yawa, jagora maulana, ya ba mu jagoran da zai taimaka muna a wannan shiri din.
Na'am.
Za a haska muna ibarar shi. Yake cewa rawa Abul Hasan Ali ibn Muhammad ibn Abi Saifin al-Madaini fi kitab al-Ahdath qala كتب معاوية نسخة واحدة إلى أماله بعد عام الجماعة أن برئت الذمة ممن روى شيئا من فضل أبي تراب وأهل بيته.
Na'am. Na'am.
فقامت الخطباء في كل كورة وعلى كل منبر يلعنون عليا ويبرئون منه ويقعون فيه وفي أهل بيته.
Ya Allah.
ابن أبي الحديد yake cewa Abul Hassan Ali ibn Muhammad al-Madaini ya nakalto a cikin littafin shi mai suna Al-Ahdas cewa bayan an yi sulhu tsakanin Muawiya da Imam Hassan alaihi salam, Muawiya ya rubuta wasiƙa zuwa ga ma'aikatan shi cewa na halatta muku jinin duk wani mutumi da yake nakalta falalar Imam Ali alaihi salam da ahlul baiti.
Na'am. Na'am. Ya Allah.
Duk wani mutum da kuka ji yana nakalta falala Ali alaihi salam da iyalan gidan shi, jinin shi ya halatta.
Na'am, za a iya a kashe shi duk inda aka same.
Ba wani jinin shi halal ne, maulana.
Ya Rabba.
Wannan shi yasa nake faɗi bahasin mu ba sunan shi mas'alar tarihi ba. Me yasa yanzu faɗin falalolin Imam Ali alaihi salam ya zama musiba a cikin al'ummar musulmi? Ka ce manzon Allah bai faɗi ba, amma yanzu kana faɗin falalolin Ali alaihi salam, ko dai aka ɗora ma mutum kafin ko a ɗora mishi shinin, la aƙallan aka samu masu imani su ce wannan ba za a yi mishi magana ba, maulana, wannan sunan mu'minai.
Na'am, mutum na. Na'am. Na'am, kawai a bar sauraren shi ake cewa.
Wa illa aka bi mantikin salafiya kuma insafi. Shi yasa kamar yadda malamai suka faɗi, kuma nan gaba za mu tabbatar, insafi aƙidar salafiya, izala, wahabiyya, aƙidar Banu Umayya ce.
Na'am.
Kuma shi yasa kaga sun dage dole sai sun kare Banu Umayya.
'Yan koren, na'am, 'yan koren Banu Umayya ne.
Maulana, su ne iyayen gidansu. Kuma wannan ba wai ina zargi ba ne ba dalili, zan kawo dalili daga cikin wannan suna din cewa mujarradin nakalta falalolin Imam Ali alaihi salam da iyalan gidan shi jinin mutum ya halatta. Yanzu a al'ummar musulmi suwa suke cewa a kashe masu nakalta falalolin Ali?
Na'am, su ne Wahabiyawan.
Banu Wahabiyawa ne. Wa illa kana jin wani musulmi yana cewa dan ka faɗi falala Ali da Fatima da Hassan da Husaini jinin mutum ya halatta?
Na'am.
Suwa suka assasa musu wannan? Banu Umayya.
Banu Umayya.
Mutum sun sani ko ba su sani ba, sunna Banu Umayya suke yi, ba sunna Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba.
Na'am.
Yake cewa saboda haka duk wani da kuka ji yana nakalta falala Ali alaihi salam, na halatta muku jinin shi, maulana.
Tofa.
Faqamatul khutaba, maulana, malaman fada sai aka samu aikin yi, maulana, ya fi kulle kura wa fi wa ala kulli minbar. Malaman fada suka tashi suka fara aiki, maulana. Aka fara tsine ma Ali alaihi salam akan mimbari.
Subhanallah.
Ana barranta daga Ali alaihi salam, ana faɗin abubuwan da suke aibata Imam Ali alaihi salam. Wannan abu na farko. Daga ciki za a haska mana ibara bayan an gama yi mishi wannan aiki, yake cewa wa kataba ilaihim an inzuru min qablikum min shi'ati Usman wa muhibbihi wa ahli wilayatihi والذين يروون فضائله ومناقبه، فأدنوا مجالسهم وقربوهم وأكرموهم، واكتبوا لي بكل ما يروي كل رجل منهم واسمه واسم أبيه وعشيرته.
نعم.
ففعلوا ذلك حتى أكثروا في فضائل عثمان ومناقبه لما كان يبعثه إليهم معاوية من السلاد والكساء، فكثر ذلك في كل مصر، وتنافسوا في المنازل والدنيا، فلبثوا بذلك حينا.
Ya Allah.
Yake cewa a cikin wannan littafin na Al-Ahdas, Almada'ini ya nakalto cewa bayan an gama wancan aikin, kaga yanzu an hana kowa ya faɗi falala Ali alaihi salam da iyalan gidan Ali alaihi salam. To me ake so a yi? Yake cewa sai ya rubuto musu wasiƙa cewa yanzu ku duba daga cikin masoya Khalifa Usman, daga cikin masu biyayya gare shi, masu riko da tafarkin shi, waɗanda suke naƙalta falalolin shi da mukaman shi, ku kusanto da su, ku girmama su. Yanzu masu naƙalta falalolin Ali alaihi salam an kore su, balma an halatta jinin su.
Kuma an juya akala.
Yanzu sai aka, to yanzu bari a zo bayan an gama wancan aiki, yanzu bari a zo a gaya musu me suke so su yi.
To Malam, insha Allah, da yake ana nuna mana lokaci.
To malam, insha Allah.
Masu kallon mu masu daraja, ku dakace mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci insha Allah. Ku dakace mu, za mu da.
Gaishe ka ya Ahmad Sani jika agun.